Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin labarun mako wanda ni Victor Mataya zan jagoranta daga nan birnin Washington DC. Kamar yadda muka saba, za mu kawo muku waiwayin manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. Ɗan takarar jam'iyyar New Patriotic Party mai mulki a Ghana kuma mataimakin shugaban ƙasa Mahamudu Bawumia ya amince da shan kaya a zaɓen shugaban ƙasar. Shan kaye a zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar ya kawo ƙarshen wa'adi biyu na jam'iyyar NPP ƙarƙashin shugaba Nana Akufo-Addo da ya gamu da matsalar tattalin arziki mafi muni cikin shekaru da tsadar kayayyaki da ɗimbin bashi. Sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Sanata George Akume ya ce kamata yayin arewacin Najeriya da ke kwaɗayin shugabancin ƙasar a 2027 su haƙura zuwa 2031. Mai shari'a Aisha Kumaliya ta babbar kotun jihar Borno da ke birnin Maiduguri ta samu Aisha Wakil da aka fi sani da Mama Boko Haram da waɗansu mutane biyu da laifi tare da aikewa da su zuwa gidan kaso tsawon shekaru 5 kowannensu. Shugaban sashen yaɗa labarai na hukumar EFCC mai yaƙi da almundahana a Najeriya, Dele Oyewale ne ya bayyana hakan a ranar Litinin. Gamayar ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama a Nijar ta yi wa hukumomin mulkin sojan ƙasar hannunka mai sanda dangane da batun mutunta yarjejeniyoyin kasa da kasa kamar yadda suka yi alkawarin bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin bara, yayin da ake bikin ranar kare hakkin ɗan adam ta duniya. Kungiyoyin kasa da kasa irin su Amnesty International da Human Rights Watch su ma sun bayyana irin wannan damuwa game da halin da yancin ɗan adam ke ciki a Nijar tun bayan da Janar Abdurrahman Tiani ya kwaci madafun ikon ƙasar. Facewar da tayar wani jirgin saman dakon kaya mallakin kamfanin Allied Air ta yi ya sababa kaucewarsa daga kan titinsa mai lamba 22 a filin jirgin saman kasa da kasa na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja a ranar Laraba. Jirgin saman na ɗauke da fasinjoji biyar a cikinsa, a cewar sanarwar da hukumar kula da filayen jiragen saman Najeriya FAN ta fitar. Uwar gidan shugaban Najeriya Oluremi Tinubu ta bayyana fatan ganin Najeriya ta kawar da cutar tarin fuka kan nan da shekarar 2035, inda ta jaddada mahimmancin yin haɗin gwiwa da ƙirƙirar dabarun daƙile yaɗuwar cutar a ƙasar. Ta ƙara da cewa duk da munin alkaluman yaƙi da cutar tarin fuka a Najeriya, an samu ci gaba a ɓangaren ganowa da magance ta, inda ta alakanta hakan ga jajircewar gwamnatin tarayya da hukumomin ba da agaji irin su USAID da Global Fund. A ranar Laraba, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bayyana cewa har yanzu muraɗai da walwalar al'ummomin Mali da Nijar da Burkina Faso ne abubuwan da shugabannin ECOWAS ke baiwa fifiko, inda ya ba da tabbacin cewa za a yi amfani da hikima da diplomasiya wajen sake zawarcin ƙasashen cikin ƙungiyar. Da yake karɓar bakuncin shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier da ke ziyarar aiki a Najeriya, Tinubu, wanda ya kasance shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya ce shugabannin ƙasashen uku na jan kafa wajen samar da jadawalin mika mulki ga hannun farar hula da bayanannen lokaci. Hukumomin Nijar sun haramta haƙar ma'adinai a arewacin ƙasar da ke yammacin Afirka. 'Yan ƙasashen ƙetare, musamman ƙasashen China da kuma Sudan, da ke aikin haƙar zinarin ba bisa ka'ida ba da kuma gurɓata muhalli na daga cikin dalilan da suka sanya mahukunta ɗaukar wannan matakin domin kawo sabbin tsare-tsare a wuraren. Ministan lantarkin Najeriya Adebayo Adelabu ya ce Najeriya ta kama hanyar ƙara megawa 150 kan babban layin lantarkin ƙasar kan nan da ƙarshen shekarar 2024. Adelabu ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin ganawa da manema labaran fadar shugaban ƙasa bayan wata ganawar sirri da shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier da takwaransa na Najeriya Bola Tinubu a fadar Aso Villa da ke Abuja. Babbar kotun tarayya ta Abuja ta bada belin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello akan kuɗi naira miliyan 500. Mai shari'a Emeka Nwite, wanda ya jagoranci zaman kotun a ranar Juma'a, ya umarci tsohon gwamnan ya samar da mutane biyu da za su tsaya masa, waɗanda su ma za su samar da naira miliyan 500 kowanne su. Haka kuma ya ce wajibi waɗanda za su tsaya masan su mallaki filaye ko gidaje a Abuja. Jamhuriyar Kamaru ta zama ƙasar ƙetare ta farko da ta sayi man fetur daga matatar Dangote. Tan 60,000 na tataccen man fetur ɗin da matatar ta fara fitarwa ƙetare zai isa ga kamfanin Neptune Oil, ɗaya daga cikin manyan dilalan albarkatun man fetur a yankin tsakiyar Afirka. Takaitattun labaran makon kuma kenan, a madadin duk wanda suka dafa muka kawo muku wannan shirin, ni Victor Matthias ke cewa a wuni lafiya, sai wani makon idan mai duka ya kai mu. Wassalam.